I'm not happy with Putin.
Rasha ta kuma kai hari mafi girma kan ƙasar Ukraine. Sama da kwanaki 1000 kenan ana wannan yaƙi, har-hare daban-daban, kowannen su mafi girma a lissafi. Ƙasashen biyu sun ƙi amincewa da juna a teburin tattaunawa, shi kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na amfani da wannan dama wajen ƙoƙarin haɗe ƙasar Ukraine baki ɗaya ta hanyar kai musu jerin gwano na hare-hare lokaci zuwa lokaci. Kuma harin wannan karo ya daki wani birni ne ana ce da shi Lutsk, wanda ke da iyaka da ƙasar Poland, kuma Poland mamba ce ta ƙungiyar NATO. Haka zalika harin ya zo ne bayan wasu kakkausar lafuza da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi akan Putin. To kafin mu nutsa ga baki ta cikin labarin, ga wasu kanin labaran. Shin su waye ke cin riba da yaƙe-yaƙen ƙasar Amurka? Za mu duba wannan a cikin shirin namu na yau. Sai gyara zama domin jin cikakken bayani. Rasha ta sake kaddamar da hari mai munin gaske akan Ukraine. Jiragen yaƙi marasa matuƙa sama da guda 700, rokoki na cruise missile guda bakwai, rokokin ballistic har guda shida. Abin harin nasu shine wani gari ana ce da shi Lutsk. Birni ne da ke zaune a yammacin Ukraine, wanda a cewar rahoton yana da 'yar tazara da asalin filin dagar su. Ukraine ta ce ta iya saka makaman kare sararin samaniya ta a bakin aiki, don haka sun iya tara wasu daga cikin makaman da Rashan ta harba musu. Kiev ta tabbatar da cewa ta ɓaro jirage marasa matuƙa kimanin 718 tare da ɓaro bakwai daga cikin rokoki 13 da aka harba. Amma sun tabbatar da cewa harin ya sauka a wurare guda huɗu tare da faduwar burbushin waɗannan rokoki da suka harbo a wurare 14. Zan saka muku faifan bidiyon harin a shafin mu Telegram, link na ƙasan comment section. Bayan harin, Ukraine ta saki bayanai dangane da irin makaman da Rasha ta yi amfani da su. Ta ce ta yi amfani da jirage marasa matuƙa na Shahed drones ƙira ƙasar Iran 728. Haka sun ce Rashan ta harba musu makamin Iskander cruise missile guda bakwai da Kinzhal ballistic missile guda shida. Sai dai babu rahoto dangane da ko wani ya rasa ransa ko kuma wani ya jikata a sakamakon harin. Har yanzu babu cikakken bayanai dangane da hakan. Sai dai an tabbatar da cewa harin ya dake wajen ajiya ta gwamnati da ake kira da warehouse a turanci da kuma wajen parking na motoci, dukkansu sun ƙone. Wani abu guda dangane da wannan hari ba wai barnar da ya ba ne, face wani abu da yake nufi. Na farko, abin harin yana da yar tazara da filin dagar, kuma kilomita 200 ne ke akwai a tsakanin su da iyakar ƙasar Poland. Poland kuma mamba ce ta ƙungiyar NATO. Da haka ƙasashen yamma na ɗaukar wannan hari da nufin cewa kamar Rasha na kusantar su da yaƙi ne. Hasali ma ƙasar Poland ɗin a cewar rahoton ta tashi jiragen yaƙi domin kare kansu ko da wani makami mai ƙoƙarin shigowa sararin samaniyar su. Na biyu, harin ya zo ne bayan 'yan sa'o'i da wasu kalamai daga bakin shugaba Trump. Kalamai ne kausasa waɗanda ba a saba jin su ba. Kamar da kuka sani, Trump na ta iya ƙoƙarinsa wajen dakatar da wannan yaƙi. A fili ya nuna cewa Putin shi ke da gaskiya, amma kuma a jiya wannan kambu na ƙoƙarin sauyawa, ko in ce ma ya sauya. Trump ya yi amfani da wasu kalamai masu nauyi akan shugaban na Rasha. Kusa ruwan nan.
We're not happy with Putin. I'm not happy.
Ba ma farin ciki da Putin, ba na farin ciki da Putin. Zan iya gaya muku wannan a yanzu, saboda yana ta kashe mutane da dama, kuma mafi yawancinsu sojojinsa ne da ma sojojin ɗaya ɓangaren. Mun shaida wani irin wawanci na Putin. Ga masu son sanin gaskiya, a koda yaushe yakan yi kamar wani mutumin kirki, amma a ƙarshe duk ba shi da amfani.
Meaningless.
Idan muka lura da kalaman Trump, saƙo ne yake son isarwa ga al'ummar duniya cewa Putin ya masa wasa da hankali, ko kuma in ce ya ɗina masa tarko. Da haka me yake a kai? Ya yanke shawarar ƙara tura makamai zuwa Ukraine ɗin. A makon da ya gabata ya dakatar da isar da wasu daga cikin makamai zuwa Kiev. Sun ce ɓangare ne na aikin duba yawan makaman da suka tara. A ranar Litinin kuma Trump ya sanar da cewa zai ci gaba da tura waɗannan makamai. A jiya sun bayar da ƙarin bayani. Amurka za ta tura Patriot missile har guda 10 ga Ukraine. Shi dai wannan makami garkuwa ne ga sararin samaniya. Ƙira ne na wani kamfani ana ce da shi Britain. An tsara wannan makami ta siga baro jiragen yaƙi, amma sabbin ƙira na wannan karo na iya baro rokoki kamar su rokokin ballistic da dai sauransu. Kuma duk batiri guda ɗaya na wannan makami yana kaiwa kimanin dala biliyan 1. Duk harsashe guda idan makamin ya harba, dala miliyan 1 ce ta shiga iska. Na tsawon lokaci Ukraine na ta roƙon a bata wannan makami saboda Rasha ta ƙara ƙaimin har-haren nata. A makon da ya gabata sun kai hari sak irin wannan, shi ma mafi muni kuma mafi girma. Jiragen yaƙi marasa matuƙa kimanin 500, rokoki da dama. Da haka Ukraine ɗin tana da matuƙar buƙatar wannan makami na kare sararin samaniya. A jiya Trump kuma ya cika musu wannan mafarki. Sai dai kuma a bayyane ke Putin bai ji daɗin hakan ba, wanda shine dalilin yasa ya kaddamar da wannan hari a tsakanin 'yan sa'o'i da kammala bayanan Trump. Ga ɗan kwamidi kuwa wannan wata 'yar ƙaramar dama ce. Ga abin da ya wallafa a shafinsa na X, zan karanto muku. Wannan hari sananne ne kuma yana zuwa ne daidai lokacin da aka ɗauki wani irin mataki na cimma zaman lafiya, amma Rasha na ci gaba da wargaje su. A nan da Zelensky na nufin cewa sai da ya faɗa wa duniya abin da Rasha ke ƙoƙarin yi. A jiya ya Ya je ƙasar Rome domin halarta wani muhimmin taro dangane da farfaɗo da ƙasar bayan yaƙin ya ƙare. Akalla shugabanni 15 ne za su halarci taron. Dan kwamiti zai gana da shugabanni da dama, a ciki har da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni, har ma da sabon Papa Roma da aka naɗa, wato Leo, a cocin Vatican. Kamar na faɗa muku, wannan wata dama ce ga Zelensky. Yana ta tafka manyan asarori a filin daga, amma babbar cacarsa ita ce sai zuciyar Trump. Kafin yanzu dai ana ganin cewa ba abu ne da zai yi, duba da cewa Trump ɗin na matuƙar goyon bayan Putin. Sai dai da alama yanzu mai jan gashi ya karkata akalarsa. Tambayar ita ce, ya zurfin ruwan da Trump ɗin zai iya shiga? Wani rahoto ya tabbatar da cewa a shirye ke nutsa sosai cikin wannan ruwa. A cikin rahoton, a shekarar ta gabata Trump ya tattauna da wasu da suka ɗauki nauyin zaɓensa. A yayin tattauna tasu ya bijiro da wata tattauna da suka yi da shugaba Putin. Ya ce ya gargaɗi Putin game da mamayar da ya kai Ukraine, kuma ya mai barazanar bambame birnin Moscow idan har hakan ta faru. Sai dai babu ɓangare guda da ya tabbatar da wannan rahoto, kuma idan har da gaske ne, wannan na nufin cewa yaƙin duniya na uku ya zo kenan. Da haka a halin da ake ciki, Trump ɗin zaɓi biyu gare shi. Sannan waɗannan makamai da aka tura wa Ukraine babu abin da za su sauya a filin daga, ba abin da za su tsinana. Masana sun ce ba za su iya tara makamai da yawa ba a lokaci guda. Kuma idan har Trump ya sake ya zantar da aika da yawa zuwa Ukraine ɗin, zai fuskanci matsi da fushin al'umma a cikin gida. Domin Trump ɗin ya alƙawarin dakatar da wannan yaƙi, da haka bai kamata ya rura wutar yaƙin ba. Hasali ma wannan shine babban ginshiƙin da ya ta kururutawa a yaƙin neman zaɓen sa. To don haka idan har ya sake ya juya hannun agogo baya, zai fuskanci fushin al'umma mai tsananin gaske a cikin gida. Amurka ta kasance mafi ƙarfin soja a duniya, domin cin hakan kuma suna kashe maƙudan kuɗaɗe a fannin tsaro. A duk shekara Amurka na kashe sama da dala tiriliyan 1 akan tsaro kawai, wanda ya fi na ƙasashe tara idan haka haɗe su. Da haka wa yake cin riba da duk waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ake kashewa? Shin sojojin ƙasar ne na bakin daga ko kuma na zaune a gida? Amsa ita ce ma'aikatan soji masu zaman kansu su ne masu lunkuma mafi yawancin waɗannan maƙudan kuɗaɗe. A cewar wani rahoto da wata ƙungiya ta Amurka da ke tattara bayanai kan kuɗaɗen da ake kashewa kan yaƙi ta saki, ta bayyana cewa ta tattara bayanai na shekarar 2020 zuwa shekarar 2024. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta kashe akalla dala tiriliyan 4 da biliyan 400 a tsakanin shekaru 4. Kuma abin mamakin shine kaso 54 na waɗannan kuɗaɗe na zuwa ne a jihun waɗannan sojoji masu zaman kansu. Da haka su da 'yan kwangila ne ke cin riba kuɗaɗen da ake kashewa a tsaro a Amurka. Sunayen kamfanonuwa masu zaman kansu biyar da suka fa yawo su ne: Lockheed Martin. Wannan kamfani ya samu akalla dala biliyan 313 a tsakanin waɗannan shekaru 4. Sannan akwai RTX, ya samu dala biliyan 145. Akwai kamfanin Boeing, kamfanin da ke kera jiragen sama, ya samu akalla dala biliyan 115. Na huɗu, General Dynamics, ya samu dala biliyan 116. Na ƙarshe kuwa Northrop Grumman ya samu kimanin dala biliyan 81 a tsakanin waɗannan shekaru. Idan aka da lissafi ga baki ɗaya, zai ba mu dala biliyan 771. Wannan shine adadin maƙudan dalolin da iya kamfanoni biyar kawai suka samu. Kuma wannan ba wai sabon abu ne. Waɗannan kamfanonuwa su ne ginshiƙi ga hukumar sojan Amurka, abokan hulɗa ne a ɓangaren ƙaddamar da yaƙe-yaƙe. Alaƙar tasa ta mafa ita Amurkan kanta shekaru. A ƙarni na 18, yayin yaƙin juyin juya hali, irin waɗannan kamfanonuwa su suka riƙa samar da takalma ga sojoji har ma da harsashen bindiga. Lokacin da aka zo yaƙin basasa kan na 19 kuwa, 'yan kasuwa sun riƙa bin sojojin ɗauke da kayayyakin amfani da za su siyar a ba su kuɗi. Zuwa ƙarni na 20 kuma, kamfanonuwa irin waɗannan sun kai ga ƙera jiragen yaƙi. Kai, ba ma iya jiragen yaƙi ba, komai da ya danganci soji. Su suka ƙera gabaki da jiragen yaƙin da aka yi amfani da su a yaƙin duniya na biyu. Su suka kai wa sojoji abinci a yaƙin Vietnam. Amma kuma bayan al'amarin 9/11, wanda aka kai babban hari na ta'addanci a Amurka, Pentagon ta ƙara asasa abin. Sun bullo da irin tsari na musamman da suke lakani da Complex Rolodex. Idan suna buƙatar man fetur a Baghdad, suna kiran wani kamfani ana ce da shi Halliburton. Idan suna buƙatar sansanin soja a Kandahar, suna kiran KBR. Suna buƙatar jami'an diplomasiya a filin yaƙi, kamfanin Blackwater ya ɗauki nauyin wannan. Yayin yaƙin Iraki akwai sojin haye sama da sojin Amurka a filin daga, kuma dukkan su aikinsu iri ɗaya ne, idan har da kuɗi kenan. Sai dai wasu daga cikin kamfanonin sun fuskanci koma baya, musamman Blackwater. Sun kashe fararen hula akalla 17 a Iraki ta mummunar hanya, kuma an naɗi bidiyon aka rinka yaɗawa. Hakan ya samar da tambayoyi game da ayyukan kamfanin. An kai su kotu, wanda daga bisani aka ci galaba a kansu a kotun, wanda ya sa suka sauya sunansu zuwa Academi. Kuma a halin da ake ciki akwai sabbin 'yan wasa a filin. Kamfanonuwa irin su Palantir, Anduril da SpaceX suna sayar da kayayyakin fasaha na soja ga hukumar sojin Amurka, kamar fasahar AI da za ta iya tsinkaye yadda filin daga zai kasance da jiragen yaƙi da ba su buƙatar matuƙa, kuma ana biyan su maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske. Sai dai kuma amfani da irin waɗannan kamfanonuwa a yaƙe-yaƙe ba aibu ba ne. Ƙasashe da dama sukan yi amfani da sojojin haye fiye da sojojinsu, domin su waɗancan ɗin sun sadaukar da rayukansu ne wa kuɗi kawai. Idan da kuɗi, komai za su aikata. Sai dai kuma masana da dama sun nuna cewa bai kamata a ce yaƙi ya zama wani abu na kasuwanci ba.
Bai kamata a mayar da yaƙi abin samun riba ba, domin wannan shine asalin zahirin da ke faruwa, an mai da yaƙi kasuwanci. A ba irin waɗannan kamfanonin na Amurka ko damuwa ba a yi da su ba, amma yanzu su ne asalin tushen zancen, kuma hakan na ci gaba da zama babban matsala domin ba sa bin dokoki kamar na sojoji. Babu wanda ya sai ce musu ga irin kayan da za su saka, ba sa bayar da bayanai ga majalisar dokokin Amurka akan nasara ko kin rashin nasarar su, kuma idan suka yi laifi abu ne mai wuya a kai su kotu. Kuma babban matsalar ma ita ce mamallakan waɗannan kamfanonuwa suna samun kusanci sosai da 'yan majalisu da suke taimaka musu wajen haɗa yaƙi domin samun kuɗaɗe. Ga kuma yadda abin ke gudana. Majalisar dokokin Amurka za ta zantar da maƙudan kuɗaɗe da za a kashe fannin tsaro, ita kuma Pentagon sai ta mika waɗannan kuɗaɗe ga waɗannan kamfanonuwa. Su kuma waɗannan kamfanonuwa sai su bayar da wasu daga cikin kuɗaɗen ga 'yan majalisu a matsayin cin hanci. Suka ɗauki tsofaffin sojan Amurka aiki domin bayar da horo ga nasu dakarun. In kaɗai muku labarin ya koma gajere, a taƙaice da waɗannan kamfanin na Amurka suke cin riba da kowane irin yaƙe-yaƙe. Da haka suna yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa an ci gaba da yaƙi domin kuɗaɗe su ci gaba da antaiwa a jihunansu. Babu ruwansu da wa ake kashewa, waye mai gaskiya, waye wanda ba shi da gaskiya. Burinsu kawai shine kuɗaɗe su shigo a jihunansu su ci riba. Ko a yi nasara ko a faɗi, sai sun ci riba. Wannan shine zahirin al'amarin da ke faruwa da Amurka. Yaƙi na nufin kasuwanci. Ana gab da yin ambaliyar ruwa mai ƙarfin gaske a jihar Sokoto, Zamfara, Lagos da wasu jihohi 19 a faɗin Najeriya. Hukumar da ke kula da sauyin yanayi ta Najeriya, NiMet, ce ta yi wannan gargaɗi. Hukumar ta yi gargaɗin cewa jihar Sokoto ita ta fi fuskantar babbar barazana, yayin da jihohi kamar su Lagos, Benue, Edo, Kaduna, Bayelsa, Zamfara, Yobe, Bauchi, Niger, Nasarawa, Ogun, Ondo, Delta, Cross River da Akwa Ibom ke fuskantar matsakaiciyar barazana. Wannan da ya biyo bayan ambaliyar ruwa da ta faru a wasu unguwoyi ko kuma in ce a wasu ɓangarorin jihar Ondo da ya sanadiyar lalata ababen more rayuwa da gidaje da dama. Haka jihar Niger, Zamfara da Lagos dukkansu sun ba da rahotannin ambaliyar ruwa a wasu ɓangarori na jihohin. Rahoton ya ƙara da cewa wannan fana faruwa ne duk da cewa an raba kimanin naira biliyan 620 ga jihohin Najeriya na kuɗin kula da muhalli da ake lakani da Ecological Funds a turanci daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2025. Jihohi da dama sun gaza shirya irin wannan yanayi da aka bayyana a matsayin annoba, al'amarin da janyo kakkausar suka da gurin manyan masana muhalli, ƙwararru a fannin tsare-tsaren birane da ma ƙungiyoyin fararen hula. Sun ɗora laifin hakan baki ɗaya kan rashin gaskiya da bin doka a fannin amfani da wannan kuɗi, tare da gaza wajen kare barazanar ambaliyar ruwa. Bugu da ƙari, an ɗora gwamnatin Najeriya laifi bisa gaza wajen cika yarjejeniya ko kuma in ce alƙawarin da suka yi na yarjejeniyarsu da ƙasar Kamaru na gina katafaren dam da zai rage barazanar ambaliyar ruwan ko da a ce ƙasar Kamaru ta sako nata ruwan idan ya musu yawa. Rahoton SMB Intelligence ya nuna cewa daga watan Yulin shekarar 2024 zuwa watan Yulin shekarar 2025, jihohi 31 daga cikin 36 Najeriya ne suka fuskanci ambaliyar ruwa, inda mutane sama da miliyan 1.200 suka shiga halin kaka na kayi, gonaki da suka kai girman hekta 180,000 sun lalace, al'amarin da ya ƙara tsananta ƙarancin abinci da tsadarsa a kasuwanni. To yanzu dai masana sun buƙaci hukumomi su sanya ido kan yadda ake amfani da wannan kuɗi na kula da muhalli, su gudanar da bincike na gaskiya, sannan a shigar da al'umma cikin tsari na shirin kota kwana domin daƙilewa ko kuma shirya wannan al'amari. Kazalika sun buƙaci a gina ginshiƙai da za su ba da kariya ga al'umma daga sauyin yanayi. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangan labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambaya ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwarsu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka.
Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla bace, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.